Wato jama'a, kullum ina ƙara faɗa, wallahi zuwan Lamido a matsayin sarkin Kano da kuma wa masarautar jihar Kano, wallahi bai amfanar da Kano ko masarautar Kano da komai ba, face koma bayan wulaƙanci, ƙasƙanci da tozarci da cin zarafi. Yayi dama-dama da tsarin gabaki ɗayansa. Yau ina so in tabbatar muku, wallahi da iyaye da kakanni da suka bar gadon wannan tsarin na sarauta za su dawo su ga mawuyacin halin da ya jefa wannan tsarin na sarauta a cikinsa, wallahi ina mai tabbatar muku sai sun yi disown ɗinsa, sai sun ɗaga mar nono, sai sun yi tir da shi, sun yi Allah wadai da shi. Da suna da yadda za su yi, da sai sun zuƙe jininsu da ke jikinsa, saboda ba za su taɓa kawowa cewa yau za su mutu su bar tsarin nan a hannun ɗan gidan ya yi mata dama-dama, ya gadar mata da wulakanci ya tozarci yadda ya mata ba. Wallahi ku duba wani abin kunya da ya faru shekaran jiya. Wambai ya ce ya naɗa ko shine na ga an kai shi ƙasar Bichi ko sakatariya aka kai shi ko Islamic Center ne ake ta cewa, ban sani ba ko kun ga labarin, dan na ga babu wanda yake magana akan batun. So an je an kai Wambai ƙasar Bichi, maimakon a kai shi gidan sarki na Bichi ɗin ko a kai shi gidan hakimin Bichi ɗin, sai aka yi Islamic Center da shi. Sai aka yi Islamic Center da shi, aka kai can wajen shugaban ƙaramar hukumar 'yan Kwankwasiya. Kuma babban abin kunya, babban abin tozarci da ƙasƙanci, ƙasa irin ƙasar Bichi da take da daraja, ƙasa ce ta 'ya'yan sarki. Sarautar Wambai sarauta ce ta 'ya'yan sarki, wadda a hierarchy ita ce ta biyu. Idan kuka tafi fada, a sarautar 'ya'yan sarki ita ce ta huɗu. Amma wai a ce a rasa wanda zai kama hannun mai sarautar Wambai ya kai shi garinsa, garin Bichi, gari irin Bichi da 'ya'yan sarki suka zauna a cikinta, wai a rasa wanda zai kama hannunsa ya kai shi, wai sai magajin gari. Ina ka taɓa gani banda wulaƙanci da karyi institution da ƙasƙanci da rashin sanin darajar sarautar da rashin sanin ƙasar Bicin, matsayin ƙasar Bicin, da rashin sanin girman sarautar Wambai, wai a ce magajin gari ne wai zai kama hannun Wambai wai ya kai shi ƙasar Bichi? Kuma babban abin kunyar, babu malamai, babu dagatai, babu manyan gari, shi kadai zikau ya kama hannunsa ya je kai, wai an kai Wambai ƙasar Bichi. Kuma babban abin kunyar, wai a rasa inda za a gabatar da Wambai sai a Islamic Center. Ai na ɗauka za ku shiga gidan hakimi ne ko za ku je gidan sarkin Bichi inda kuka ce nan ne mazauninsa ko nan ne masaukinsa. Da za ku tafi Islamic Center a tare 'yan jagaliya, a tare 'yan wiwi, a tare 'yan iska, wai an kawo musu Wambai, wai an kawo musu hakimi ƙasar Bichi. Ko da yake abin bai zama karɓaɓɓe ba, dan ban ga kowa yana magana akan wannan al'amarin ba. Wannan shi ya nuna cewa wato ba ku yi tsari akan daidai ba,